Idan kina ƙarƙashin babanki, to Musulunci ya ce babanki ya kula da ke wajen bayar da ilimi da tarbiyya da ci da sha da sauran inganta rayuwa. Mahaifinki Allah ya ɗora ma wannan nauyi, kuma ya masa alƙawarin duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata daga biyu zuwa sama, ya tsaya ya kula da su, ya inganta rayuwarsu, ba shi da sakamako a lahira sai shiga aljanna. Wata mata ta zo wajen Nana Aisha da ‘ya'yanta mata guda biyu domin buƙatar abinci. Ta ce wa Nana Aisha, "Taimaka min da abin da zan ba ‘ya'yana." Sai Nana Aisha ta shiga ɗaki ta ɗauko dabino ƙwaya uku, sai ta ba wannan mata, sai ta ba ‘yarta dabino ɗaya, ta ba ɗaya ‘yar dabino ɗaya, ita kuma za ta ci guda ɗaya. Da ta ba yaran nan, sai suka yi maza suka cinye kafin ta ci nata uwar. Sai suka ce, "Baba, ƙara mana." Sai uwar ta ɗauki wannan dabino ta sa a baki ta tsaga shi biyu, ta ba wannan yarinyar rabi, ta ba wannan yarinyar rabi, ita ta haƙura. Uwa kenan. Wannan abin sai ba wa Nana Aisha mamaki, yadda uwa take nuna ƙauna da 'ya'yanta, yadda za ta iya haƙura don 'ya'yanta su samu. Da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai Nana Aisha ta labarta masa wannan abu da ta gani. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda Allah ya gwada shi ta hanyar bashi 'ya'ya mata guda biyu zuwa sama, ya kula da su, ya yi tarbiyyansu, Allah ta'ala ya wajabta masa shiga aljanna. Da haka wannan bishara ne ga masu haihuwan 'ya'ya mata: ku kwantar da hankalinku, ku tsaya ku kula da tarbiyyansu, ku kula da iliminsu, ku kula da walwalarsu da cinsu da shansu da farin cikinsu, ku nema musu maza na gari. Idan kuka aurar da su, ku faranta ranku, ku sa ranku a inuwa, insha Allahu za ku shiga aljanna kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan idan kin yi aure, kin yi sa'a samun miji na gari, shi ma ya sa'a samun mace ta gari, kuma ya tsaya ya kula da haƙƙin da aka ɗora masa guda 10, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki magani, ya kawo kayan kwalliya, ya kawo kayan tsafta, ya baki ilimi, ya kula da lafiyarki, ya kula da walwalarki, ya kula da darajarki da mutuncinki da iyayenki. Wannan mutumin shi kuma ba shi da sakamako sai aljanna. Duk lomar da kika ci, da duk ruwan da kika sha, da duk sabulun da kika yi wanka, da duk oman da kika yi wanki a cikin gida, za a rubuta wa mijinki lada wanda shi ya kawo. Haka wannan kuwa farin ciki ne da jin daɗi ga masu aure. Wahalhalun da kuke na shiga rana da shiga gona da kiwo da zuwa kasuwa da zirga-zirga don ku rufa wa iyalanku asiri, ku kawo musu abin da za su sha, su sutura, su magani, kuma kuna jiran sakamako a gurin Allah. Idan kuma kin tsufa, sai nauyi ya dawo hannun 'ya'yanki. Su kuma 'ya'yanki ba za su shiga aljanna ba sai sun kula da ke. Ba za su samu jin daɗin rayuwa ba sai sun kula da ke. Wabil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Aljanna ka tana ƙarƙashin sawun mahaifiyarka. Da haka a lokacin ita kuma uwa za ta ci moriyar ɗaukan ciki da wahalar ciki, za ta ci moriyar naƙuda da shayarwa da reno da kulawa na ɗanta da ta yi. Ita ma sai kuma ɗan ya zama ya shiga aljanna saboda ita, ita ma ta shiga aljanna saboda shi. Kun ga a waɗannan matakai guda uku babu inda mace bata samu kariya ba. An kare ta da mahaifinta tana yarinya, an kare ta da mijinta tana mata aure, an kare ta da 'ya'yanta idan ta tsufa ta haihu.